Nama kowane iri ba ma daga safe har zuwa kusan dare, musamman a ranar farkon sallah. Yanda aka saba in kai sahur kai da cin abinci sai buɗe baki. Wani lokaci irin su azahar sai in ji kamar ma azumi nake.
Haka ne.
To in na ci abu mai maiƙo da irin su nama kuma sai ya sa ni in yi ta jin ƙishirwa kuma yana wahalar da kaina. Ina ɗaukar cewa sai in ɗauka ce azumi ake.
To ba ruwan ne ba sai ka sha ba?
Sai in ɗauka azumi ake.
Sai ka yi shan ruwa.
To wannan ya sa kawai sai na koya ma kaina galiban irin su soyayyen kajin sallah da azumi, to nakan ba su ne la'asar lis, sai kuma irin goshin magariba. Sai kuma na kasa koyon ɗabi'ar Kanawa a sallar layya ta shan garin kwaki. Ina
A sallah sai ka ci.
Ashhadu an la ilaha illallah.
a da Allah ma da gaske, amma da gaske sama da shekara 10, shekara goma sha
Na abun nan. Ko ku fafata.
Yawa yawa ai.
shekara kusan 15 Kanawa suka ce mun su a sallar layya suna amfani da garin kwaki.
Eh. Eh.
Na ce musu mu kuma muna amfani da dabino.
Dabino kuke amfani da shi?
Dabino saboda ɗaure ciki da kiyaye 'yan abubuwan da ka je ka dawo.
To ai shi dabino, me yasa kuke cin dabino? Saboda me?
Gyara ciki saboda an ci maiƙo da yawa.
Gyara ciki shi. Aha, nafsu shai.
Ban gane.
Amma shi dabino.
To shi ma wannan saboda gyara ciki ai shi ma haka.
Amma fa na ɗauka shi a garin kwakin?
Amma fa amma fa amma fa ni ina ganin
A wani lokaci ake ci?
Eh.
cin shi garin kwakin nan ba wai ci ne na irin yunwa masana.
Yunwa ba.
Ba na yunwa ba ne.
Yauwa, kamar yadda za ka ci dabinon kai ma, su ma haka suke ganin shi.
Kawai gyara ne. Kamar yadda yake cin dabino haka shi ma wannan.
Allah kai mu layya sai a zo ya
Saboda haka
Kuma an fi cin dabino saboda taushe maiƙo da sauransu ga sallah babba ko Malam Umar.
aikace a cikin shirin layya.
A sallar idi, a sallar
Safo karamar zan ba da ansa.
ƙaramar sallah da me kake farawa?
Tunda dai ka ce
Amma dole ne a sallan nan sai an sama masu kallo dan shila saboda su yi ilallika.
Ka san su masu tafsiri dama sai da
Ilallaka.
Eh, saboda su yi ilallika.
A ta yiwu gurasa kake ci.
A Dakta idan a'a za mu dawo mu abinci, amma kafin nan, kafin abinci bari mu yi wani abu mai matuƙar muhimmanci.
A ka san eh
Dr. Sani Musa Magawata, babban darakta na shirye-shirye na gamayyar tashoshin Afirka TV3. Idan aka ce mausimi ko kuma a ce kaka ta azumi, tana cikin kaka da ake yin shirye-shirye da dama. Kafin Malam Mai Waratile ya kamata a bar mutane su ci gaba da kallon tafsiri. A da idan azumi ya shigo tun daga ranar 1 ga watan Ramadan, kullum sai an zo an biya sura, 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 duk da dai matsakaitan surori ake ɗauka har ana gobe sallah. To haka zalika za ka ɗauko shirin fatawa, haka shirin fagen gasa, haka shirye-shiryen kai tsaye sauran da suka rage, haka kuma shirye-shirye na ɗauka. Dakta, wani kai kawo kuke wajen waton shirya ko zaɓar shirye-shiryen da ake ganin cewa su ya kamata a yi a cikin watan Ramadan, sannan kamar tun yaushe ake yi har ya zo mai kallo cikin ƙayi?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Muna daɗa yi ma masu kallo da sauraro. Subhanallah. Kazan yanzu.
Eh, sa
Saboda
da masu sauraro.
na'am.
Barka da sallah, da fatan ana shagulgulan sallah lafiya. A ci gaba da kawo muku shirye-shiryen sallah. Muna ƙara muku barka da sallah. Malam Umar, gaskiya abin da ya shafi shirya shirye-shirye na Africa TV wanda masu kallo suke kallo, za a ga cewa yakan ɗauki dogon zango kafin ma shi mai kallo ya iya kallon abin da yake gani a TV.
Gaskiya ne.
Kaga idan aka zo muna ƙoƙarin yanzu shirya shirye-shiryen, muna ƙoƙarin shirya su kusan shekara guda. Ta yanda a shekarar nan an san me za a yi, me za a nuna, kama daga kafin hajji, kafin Ramadan zuwa Ramadan zuwa hajji zuwa bayan hajji, duk an san abin da za a yi.
Na'am. Gaskiya ne.
Sannan ta yaya ko in ce yaya ake shirya shirye-shiryen? Kaga farko dai akwai shi ma karan kansa mai kallo. Yana da gudunmuwar da yake bayarwa wajen ba da shawara, wajen faɗin ra'ayinsa a kan abin da shi yake so a sa masa.
Gaskiya ne.
Saboda yana da ɓangare guda biyu ne, yana da abin da yake so da abin da yake buƙata.
Gaskiya ne.
So da yawa mu muna duba abubuwan da shi mai kallo yake buƙata wanda za su gina rayuwarsa da lahiransa, to sai mu kawo masa ko da shi baya so. Sannan akan duba ɓangaren abin da yake so wanda zai ɗan ji nishaɗi da sauransu, shi ma ana ƙoƙari a kawo wannan ɓangare.
Tabbas.
To idan aka ji ra'ayinsa akan shirin da yake buƙata, da yake so, da kuma baƙi da yake buƙata a kawo a cikin akwatin talabijin, su ma duk muna lura da su.
Na'am.
Sannan kuma ana jin ra'ayin su ma karan kansu ma'aikata.
Gaskiya ne.
Kowane ma'aikaci A matakin aikinsa ana neman jin ra'ayinsa. Ba wai kawai manyan ma'aikata kawai ake jin ra'ayinsa akan shirye-shirye ba, tunda abu ne wanda ya shafi na al'umma duka gaba ɗaya.
Sosai.
Wani lokaci wani ƙaramin ma'aikaci zai baka wani tunanin da ya fi na wanda kuma idan aka duba shi, aka karance shi, aka nazarce shi, aka shirya shi, zai ba da ma'ana a akwatin talabijin.
Wata idea mai ƙarfi. Gaskiya ne.
Sannan sai a zo a zauna da manyan ma'aikata ko kwamiti na wannan tashoshin guda uku, Africa TV 1 da Africa TV 2 da 3.
Kwamiti za a ce ko kuma na'am. Okay.
Sai a tattauna akan dukkan shirye-shiryen da aka ba da shawara. Wani lokaci za ka iya samun shiri wajen 50, 60, to duk a cikin wannan za a zo a tace, a ga cewa me ake buƙata, me ya fi dacewa da yara da manya da malamai da jagororin al'umma, kai duk da matasa da 'yan kasuwa, dukkansu kowane ɓangare na al'umma ana duba a ga cewa me ya fi dacewa da shi a samu, saboda kar ka zo ka zauna gaban akwatin talabijin ka ji cewa a ni fa TV nan yani bai abin da ya shafe ni.
Jagororin al'umma. 'Yan kasuwa da dai na'am.
Duk yanda aka idan ka zauna za ka ga cewa eh, wannan shirin da ake yi da kai ake. In yaro ya zauna zai ji cewa eh, wannan shirin da shi ake. In matashi ya zauna ya kalla a cikin 24 hours zai zan cewa eh, a lokaci kaza ana da shiri da ni ya shafa, don haka dole in zauna in kalla. To idan aka zauna wannan kwamiti aka tace, aka tace, aka tace, shine za a iya fitar da wajen shiri kamar ba zai wuce shiri 20 ba masala wanda ya kamata a ce a yi amfani da su.
Gaskiya ne. Na'am.
Wanda shirin ya haɗa da wanda za a ɗauka, wanda za a naɗa, da wanda za a yi a kai tsaye, da kuma irin gajejjerun shirye-shirye da za a ringa saka wanda za a ce kamar irin ɗan mabuɗi ko kuma a ɗan sarara kaɗan kafin a sake dawowa.
Amfani da su, na'am. Mabuɗin kunne ko kuma yauwa.
A yauwa a sha ruwa, a koma bakin aiki.
Na'am. A koma aiki. Na'am.
To kusan waɗannan idan aka gama sai a kai ma su masu manyan masu kula da tashan, su ne za su ce to eh, wannan abun ya yi, don haka a je a aiwatar da shi.
Na'am.
To daga nan kawai sai a shiga aiki a ringa ɗauka da sauransu. Da haka shi yasa su yanzu kaga idan aka gama wannan za a je kowane tasha yana da director manager ko?
Ina director manager na kowane TV ko manajan director, na'am.
Yauwa, na kowane TV. To shi ko sai ya je ya zauna da ma'aikatan shi, ya duba ya ga cewa me ya fi dacewa in fara da shi, ya kamata mu yi. Wani lokaci akan ba da 'yanci masalan, ko in ce akan me ake cewa, ana ba da dama ga ko yauwa ka ga cewa me ya fi ƙara dacewa da al'umman ka kai.
Okay. Ana ba da dama in ka canza wannan ka kawo wannan.
Saboda abin da ya dace da Africa TV 3 a yammacin Afirka, Najeriya, Niger, Ghana ba shi ya fi dacewa da 'yan Tanzania masalan 2 ko kuma Somalia ko abun, ko kuma ba shi ya fi dacewa da Africa TV 1 ba 'yan Ethiopia, 'yan Somalia, 'yan Djibouti, 'yan Eritrea.
Africa TV 2, Tanzania, Kenya. Somalia, Eritrea da Na'am.
So kowane yana da daman da zai duba ya ga abin da ya fi dacewa da shi sai ya aiwatar. Sannan akwai abin da yake haɗa tashoshin dukkansu gaba ɗaya sai a yi su.
Na'am.
Duk abin da ya shafi graphic da sauransu duk a nan ake tattauna su, a sa a tabbatar da su sannan a fara aiwatar da su. Kusan wannan shine a taƙaice, hanya ce mai tsawo wadda za ake bi mai saboda dai mai kallo ya samu abin da zai ƙaru da shi, ya kalla, ya ƙaru, ya ji, ya ƙaru, sannan kuma lahirar shi da duniyar shi.
Ake bi. Na'am. Zai. Duniyar shi. Na'am. To Allah ya saka da alheri Dakta, muna godiya.
A taƙaice kenan.
Muna godiya Dakta.
Allah ya saka alkhairi.
Amin amin. Dakta Magawata, Allah ya saka da alheri bisa wannan ƙoƙari. Sai dai abin dan juma ne da dan jumai. Duka idan aka buga wannan abin aka buga, to fa ana buƙatan 'ya'yan aljihu domin gudanarwa. Wannan yasa zan dawo kusa da mai girma darakta. Dakta, kamar yadda Dakta Magawata ya faɗa cewa ana kawo wani abin da Balarabe ke cewa musu wadda shirye-shirye ne da wanda daidai yake da a dafa a ci, da wanda ake ganin baba ne kamata a yi shi ba sai baɗi, da wanda ya kamata a yi shi amma al'ummar da za a yi don shi kaɗan ne, ƙara a yi wanda al'ummar da suka fi yawa da dai sauransu. Dakta, duka in an gama rayuwar nan tamu ta zama wata kalar rayuwa, musamman kuma harkar aikin jarida, to fa kuma yana son kuɗi. Wasu lokuta Dakta za mu ga wasu tashoshi kai tsaye suke kira a zo a taya, a zo a taya su kawai. Wasu kuma na bin kamfanona. Misali a irin tashoshin Africa TV 3 da wasu tashoshin addini akan yi ƙoƙarin ya zamanto An saki abun amma ba a saki abun ba, ko ai wani ɗan ƙaramin asusun ajiya a rubuta shi a gaban talabijin cewa domin tallafa ma, tunda da yawan shirye-shirye sun yi alaƙa da addini, domin tallafa ma tasha a shigo a yi. To amma Dakta, zan iya cewa kuɗi yana zama ƙalubale, tunda kusan duk shekara idan azumi ya zo masu kallo kan yi masha Allah daidai gwargwado. Sannan watakila abin da aka kawo mai kallo shekaru 4 da suka wuce, to na shekaru 3 ya fi na wannan shekara 4n, na shekara 2 da ta wuce ya fi na shekara 3, haka na bara, na bana ya fi na bara da dai sauransu. A nan ba wani ƙalubale na yan aljihu? Eh, watan dai na gama kwane-kwane na faɗo fif, ashe kallo na kuke.
To ai ba shi ne ka ta zagaye, ka ta zagaye.
A wai dai kawai mai kallo saboda kawai ya more a wata azumi cikakke to ka
Suleiman Gulu ya ce aiki sai da kayan aiki.
da kayan aiki, ƙwarai da gaske.
Aiki sai da kayan aiki, tabbas aiki sai da kayan aiki.
Gaskiya ne. Da.
Hakika yana cikin ƙalubale da muke fuskanta shine shi Malam Magawata da yake shi yana zama ne kunna AC, ka gane, sai ya kalkala program, ya kalkala program, ya yi, ya ce a sa kaza, ya sa a magi ta can, ya sa gishiri a can. Shi bai san idan aka zo nawa za a biya ba a sa wannan gishirin da magi. Shi dai kawai ce maka ka sa gishiri a can, ka sa magi a can. To ya za ya sa gishiri da magi? Eh, kawai.
Wataƙil ma wani magin da ya ƙasar waje aka sayo shi.
Wani magi ne aka
Daga ƙasar waje aka sayo shi. Na.
To yana cikin gaskiya ƙalubale da ake fuskanta.
Na'am.
Amma alhamdulillahi, muna kyautata ma wanda suka assasa wannan gida, muna kyautata musu zato. Saboda kullum Allah baya hana mu yadda za mu yi.
Gaskiya ne.
Kuma kullum burin mu a inganta waɗannan shirye-shiryen kamar yadda ka faɗa, masu kallo kuma suna gani a talabijin ɗinsu. Cikin ikon Allah yana cikin abubuwan da Africa TV 3 ta yi zarra a kai shine kullum za ga sabo Africa TV.
Gaskiya ne.
Wannan shekaran ka ga wannan abun, shekara mai zuwa za ka ga sabo. Shekara mai zuwa za ka ga sabo. Kullum za ka ga cewa ana tafiya da zamani, ana ƙara inganta shirye-shiryen, hatta quality na hoto, hatta inganci na hoto da sauransu, da sauti da waɗansu kwalliya, za ka cewa abin ya sha bamban. Alhamdulillahi, muna da zakakuran matasa wanda suna ba da goyon baya, suna ba da haɗin kai wajen ganin cewa su ma sun yi abin da ya dace. Shi sa za ga ana samun ci gaba a ɓangaren hotuna, ci gaba a ɓangaren sauti, ci gaba a ɓangaren inda ake ɗaukan shirye-shiryen da sauransu.
Shiri na.
So al'amarin kayan aiki al'amari ne babba wanda alhamdulillah kullum Allah yana yassarewa, ana yi da sahalewa taimakon waɗansu bayin Allah wanda sukan shigo nan da can, da kuma tallafi da masu kallo su ma suke turowa a wannan asusu da ka yi bayani a ƙasan talabijin, duk da ba shi da yawa, amma a ba wani karin magana zai hau wajen.
Na. Karo, a'a.
To kuma kaɗan yau. To wannan sai an fassara ta, amma sai a shirin wadatu za a fassara ta.
Eh,
Eh. Kai, kaji kuma, kaji. An samu matsala.
Karo, karo, karo naman giwa.
Eh, to ka ɗan kusa dai, ba komai. Almuhim.
Yawa nan.
Da babu gara ba daɗi.
Na'am, na'am, na'am.
Eh, kaɗan da masu kallo sai kawo. Ya fi yawwa.
Da guntun gatarin.
Ai kaman kadangare ne fa a saman nan ya dai shi.
Kadangare ne, kadangare.
Gaskiya irin nan ina ganin ko dai za mu bi ta turawa ne.
Ai mene?
A koma cin abun nan. Na ga suna da yawa sosai.
Gaskiya.
A matan da ba su haɗowa ai shi kenan. Ba su haɗowa.
So alhamdulillah, a cikin ikon Allah hakan faɗi tashi faɗi tashin haka ake yi.
Mm.
So ikhlasi da ake yi da yan uwa suke yi, cikin ikon Allah sai ga cewa abin ya tabbata kuma ya zo a yadda ake so, wani lokaci ma fiye da yadda kake tunani.
Na'am. Fiye da nake. Na'am.
Masu kallo su kalli duka waɗannan shirye-shiryen da ake gabatarwa, bi idhnillah ta'ala za ga cewa jiya ba ɗaya ke da yau ba.
Yau ba an samu ci gaba.
Abin da aka yi yau za ga cewa ya fi abin da aka yi jiya. Kuma wannan falala ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, ba iyawan ba ne, ba dabaran mu ba ne, ba wayon mu ba ne, tawfiki ne daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Muna fata Allah ya ƙara ma wannan aiki albarka.
Na'am. Na'am.
Allah kuma ya saka masu kallo alkhairi da suke tallafa ma wannan aikin.
Na'am. Na'am.
Yan uwa da suke jajircewa muna musu fatan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi.
Tambayar ƙarshe ƙarama, me yasa kuka fi maida ma lokacin Ramadan hankali? Mu'uzami shirye-shiryenku a sati sau ɗaya ne, illa wasu 'yan shirye-shirye da ake iya yin su a sati sau biyu ko sau uku.
Na'am.
Amma idan Ramadan ya zo sai ka ga kullum shiri ake.
Na'am.
Duk da dai ka ce ana da zakakkuran matasa masu ƙoƙari, ana sa ikilasi, ana kaza, amma kamar An ɗan bambanta shi da sauran lokuta na shekara. Me yasa, me hikima?
Idan ka lura, Ramadan shine season ko kuma shine kakan kowane gidan talabijin ko kuma kowane kafa na yaɗa labarai a wannan zamanin. Saboda lokaci ne da masu kallo suke ba kallon muhimmanci. Lokaci ne da masu kallo sukan ɗan samu lokaci. Akwai wanda zaka cewa kila yanayin kasuwanci shi ma baya samu ya kalli talabijin kila sai a watan Ramadan. Saboda baya daɗewa a kasuwa kamar yadda yake daɗewa. Sannan kila baya fita da wuri da kasuwa, so yana ba talabijin muhimmanci. Sannan mu kuma talabijin ne na addinin musulunci, ilmantar da mutane, wayar da mutane, kusantar da mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wata Ramadan wata ne na ƙarfafa duk wannan abubuwan. Kowane wata wata ne na bautan Allah, amma wata Ramadan za ga cewa mutane sun taso, sun hayyako, sun ba al'amarin addini muhimmanci, sanin addinin Allah, kyautatawa, duk wani ɓangare na addini zaka cewa mutane suna bashi muhimmanci a wannan lokacin. To shi yasa muke amfani da wannan lokacin wajen ba mutane wata jur'a mai ƙarfi, a mutane wani allura mai ƙarfi wanda zaka cikin ikon Allah zai riƙe mutum a watanni masu yawa a cikin shekara, ya san hukunce-hukunce, ya san fasarar waɗansu ayoyi daga cikin littafin Allah, ya ƙara sanin fasarar waɗansu hadisai na manzon Allah, ya ƙara sanin halaye irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san abubuwa da yawa wanda zai mishi amfani a cikin rayuwar shi. Shi yasa muke ba wannan lokacin muhimmanci. Shi yasa mutane za su sha mamaki idan ce musu shirye-shiryen Ramadan da muka yi na wannan shekarar, ƙila an kusa kusan wata 7 ko 8 abin da ake kenan. Bayan shi Malam Magawata ya gama dafawa, ya dafa, ya dafa, ya miƙo. To shi kanshi ɗauke ɗauken da ake yi da wannan samagin da Malam Magawata ya ce a yi, so shi kanshi ba ƙaramin aiki ba ne. Sai a wata 7, wata 8 abin da aka yi kenan. Kuma wannan yasa abin da ya sa muka ɗauki wannan matakin, mun ga cewa akan sha wahala lokacin da wata Ramadan ya sai ga Ramadan ɗin ya zo, gashi abubuwa da yawa ba a kammala ba. So ana wahala sosai. Wannan yasa aka ɗauki matakin cewa a shirya da wuri kuma a fara aiwatarwa da wuri. Kuma alhamdulillah mun ga fa'idan hakan, tunda har Ramadan ya zo ba tare da muna da wani carry over ba, wanda mun saba Ramadan yakan zo da carry over. Za ka ce an naɗi shirin amma kila ba a gama yanka tacewa ba, ba a gama kaza ba. Thank you very much. Sai zaman to ƙwarai, sai zaman to Ramadan din yana wahal da yan uwa. So alhamdulillah wannan shi Ramadan din kaga an zo an yi shi cikin jin daɗi, cikin kwanciyar hankali. Ramadan ya zo ya same mu komai a shirye. Haka aka yi Ramadan din cikin ikon Allah. Kuma alhamdulillah an samu nasara tunda masu kallo sun ga abubuwan da suka gani, sun ga sababbin shirye-shirye, sun ga ingancin da aka samu. Walillahi alhamdu.
Allah ya saka da Malam Ahmad, ina ganin kai gaishe gaishen ka na sallah da baka yi ba za ka yi rabi, ka fara daga ta biyu da ta uku da ta huɗu kwamin son dukansu. In ka dire.
Akwai kwarkwara, ka manta marhaba. Kwarkwara. Ka san ma muna da sarautan fa, haba da Allah. A'a dai, to ai ka san wasu an aure su sun aure ne.
Allah ya taimake.
Ni na aura ne ba aure na aka yi ba.
Allah ya taimaki sarkin yaƙin, sarkin walwala zuwa ta angwaye murnar Afirka TV.
Ai gashi can a gurin.
To bismillah, ina ganin gaisuwa muka tattauna da producer sai mu sake dawo ma.
alhamdulillah Na farko dai zan mika wa daukacin al'ummar musulmai gaisuwa, muna fatan sun yi sallah lafiya. Na biyu ina mika wa dukkan malamai na a gaba ɗaya matakan da na yi karatu, muna musu addu'a Allah ya sa musu da alkhairi, Allah kuma ya sa sun yi sallah lafiya. Wanda suka rasu Allah ya ji kansu, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Sa'an nan na dawo a mataki na gida, ina gaishe da gaba ɗaya manyan families ɗinmu gaba ɗaya, tun daga familin Fantami, familin nan na familin Malam Muhammad Suleiman babanmu kenan, da familin mu na gida gaba ɗaya ina gaishe da su. Sa'an nan ina gaishe da gaba ɗaya abokanai da muka yi duk matakin karatu da matakin wasan ƙasa da duka ina gaishe. Sannan ina gaishe da family na ɗan ƙarami na gida wanda ya haɗa da ita kanta maman Hunaif da Hunaif da Salwa da Sheikh Faisal, duka dukan sun lafiya.
dukkanin
Da su sauran yayuna da ƙanna duka ina fatan sun yi sallah lafiya. Na ga wani ce yana dariya. Star uku ne da ni.
Gaskiya ni ne Ni ne shaida.
Star uku ne. Star uku ne kana dariya.
Ni ne shaida. Da fatan dukkanin su yi sallah cikin Amma Malam Ammar, za mu dawo musamman abin da ya shafi aikin technical da dai sauransu, amma kafin nan bari mu shakata da producer wato da drama mai dogon zango da.
Sun yi sallah lafiya.
Da aka gabatar a watan Ramadana. Tun lokacin ƙwace an kayo yaye wato an ce ban da rabo a waƙa na ƙi yadda, amma yanzu na yadda.
Gaskiya dai Gaskiya ba ka ci abinci a waƙa ba, Malam Umar.
Alhaki zauna. To shi ke na haƙura. Producer kullum yadda ka san me za a ce, alhamdulillah kusan a ce akwai ci gaba sosai kullum kusan akan lokaci. Idan mutum ya buɗe baki ɗan lokacin da zai tsaya ya sarara ɗin nan kawai sai ya ga ka taro shi. To amma Bahaushe ya ce in ka ji wani ba banza ba. Ita ma wannan diramar da yanda ake ganin mutane suna ci a kai su inuwa kuma suna cikin inuwar kuma dole ka dara. Na san an ci wuya kuma an bi matakai, amma a taƙaice wanne matakai aka bi idan zai zama takaitawa ne ga maganar shi Dr. Sani Musa Magawata da ke cewa an wato ana tsayawa a zaɓi shirye-shirye ciki har da diramar ka. Dakta ya ma masu kallo kawaici, akan kashe kuɗaɗe wajen tafiyar da shiri. Kai shaida ne, amma ba sai ka tun da shi ma ai kawaicin ba sai ka faɗa ba, akan kashe mazajen kuɗaɗe sannan kai shaida ne. To amma ya aka yi wajen aiwatar da wannan drama har kawo yanzu har ta samu wannan feedback ɗin? Ka duba irin kallo da aka yi a YouTube, duba bara kaɗai irin adadin da aka kai na mutane, duba bana zuwa yanzu sallah, iya daga fara azumi zuwa a sallah da sauransu. So ya aka yi har aka zo wannan mataki?
To kafin na kai ga maganar mataki, za ka ga kaman al'umma masu kallo suna son kallon wasan kwaikwayo fiye da sauran wasu shirye-shirye. Duk da dai ban san wannan dalilin ba, amma ta yiwu nan gaba za a ba da dama ko da wani zai zo ya gaya mana dalili. To shi yasa ya zama sai ake ɗaukar labarai ko in ce labari mai kyau wanda zai zama shi ma akwai darussa da yawa da in ka kalla za ka amfana da waɗannan darussa ɗin.
Na'am.
To amma dai gaskiya masu kallo suna son kallon wasan kwaikwayo. Zan so dai in san nima dalili. To a ita To ba komai.
Ka biya kuɗi a yi ma bincike.
To ita wasan kwaikwayo musamman na wannan shekarar da aka yi mai taken Alhaki, to dama tana da nata tsarin da ake bi wanda matakai ne guda uku da ake bin dukkaninsu kafin a fara ganin shirin ko in ce ƙarshen shirin. Mataki na farko shine neman labari da kuma shirya labari. Idan duk abin da za ka yi in ba labarin da kuma shirya yadda za a ɗauki labarin, to sauran ayyukan ba za su abin nan ba su fito ba.
fito yanda ake so.
To kuma shine kusan yanayi da ko in ce
ƙashin baya, jigo ita.
ƙashin baya, Jigo kuma mataki da ya fi kowane mataki buƙatar lokaci. So da duk shirin da ka yi kana shiga ɗaukar aiki, to ba za kuma ka iya koma baya ba. Ɗazu akwai shirinmu na jiya na ji ana cewa ana mi'ara koma baya ko? To walla ba a iya koma baya. Kamar daji ne, in ka riga ka shiga to kawai ka shiga dajin nan.
Masu tsoron kar su je gida a hana su abinci.
Abincin sallah.
Kai mi'ara koma
Koma baya. To gaskiya shi ba a mai wannan mi'ara koma baya. In ka riga ka shiga kawai ya kamata kawai kawai ka ƙarasa.
Na'am.
To wannan shiri da aka yi na tanadar da labari da tsara yadda za a ɗauke shi shine mataki na farko. Mataki na biyu shine ɗaukan shirin. To a mataki na farko hatta waɗanda kake buƙatan su zama suna cikin labarinka, ka san adadinsu, ka san su waye ya dace da su, wanda ya dace da wuraren, ka nemo su kun zauna kun yi ƙa'ida, sun san yanayin aikin, kun yi ciniki, an yi tsari, to sai kuma a shiga a fara ɗaukar aiki. To a ɗaukar aiki yana da yanayi da ake samu. A yanayi na farko shine akwai yanda harkokinmu na rayuwa suke tafiya, kamar ka tsara daga gida za ka tafi wurin aiki da safe, to za ka ga a haka ka san me za ka yi.
Akwai ƙalubale kenan.
To amma kuma in ka zo in ka fito ɗin ta yiwu ka ɗan haɗu da wasu abubuwa da za su ɗan tsayar da kai ka kasa zuwa da wuri ko ka makara ko kuma ma a ce ma gaba ɗaya ma wani abu ya maida ka wani wurin misali. To shi ma ɗaukan wasan kwaikwayo yana da wannan. Za ku iya zuwa ku shirya, za ku ɗauki aiki sai ku tarar da wasu wani yanayi da ba za ku iya ɗaukan aikin ba.
Mai matsaloli. A ko da rashin zuwan mutum ɗaya wani lokaci.
Eh, ko da zuwan mutum ɗaya wani lokaci kan iya Dakatar da ku.
Ko yanayi na ruwan sama.
Ko kuma yanayi na ruwan sama, ko yanayi na hazo, ko kuma ku je unguwa, unguwa ta yi muku kyau, wuri ya yi kyau, kun gama shiryawa za ku ɗauki aiki, sai kun je za ku ɗau aiki, kawai sai ku tarar ashe akwai injin markaɗe a unguwan nan. Kawai da an kunna shi gaba ɗaya sai ku ga ba za ku iya naku aikin ba. To kuma duk lokacin da kuka je duk ba za ku gan shi ba, saboda ta yi lokacin da kuka je ba a kunna shi ba.
Ba a kawo niƙa ba.
Ba a kawo niƙa ba. To a nan wurin za ka je ka samu masu injin markaɗen nan, ka tambaye su in awa 3 kake buƙata ko awa 5 misali, sai ka biya kuɗin awa 3 kawai ka ba su haƙuri. To shine kawai mafita, so da in kai kuma baka yi haka ba, kai kuma sai ka yi asarar ninkin ba ninkin abin da ya wuce wannan. To daga cikin to gwara gidajenci. To sai zama su kansu ma'aikatan wani lokaci akwai irin yanayi da mutum zai iya tashi, kamar an jera sinasinai, ban san me zan kira sin da Hausa ba.
Fitowa.
Fitowa ko? To wanda kuka tsara zai yi fitowa 10 a ranar, saboda kun shirya abu 10 za ku ɗauka. Zai iya tashi da rashin lafiya, bai da lafiya, da kuma ba abu ne da za ku ce ai tun da mun ɗauke ka aiki dole sai ka zo ka yi mana, ba zai yiwu ba. To haka dai za ka ga sai ku yi tunanin menene za ku yi washe gari, sai ku yi ƙoƙarin ɗauko shi ku dawo da shi wannan ranar, saboda ku dai kar dai ku yi asarar wannan ranar ko wannan lokacin. To akwai abubuwa da yawa dai da shi yasa wasan kwaikwayo ɗan bambanta da wasu shirye-shiryen. Saboda shi ka tara mutane duk minti, duk sakan ma kuɗi ne shi. Kuɗi ne yake tafiya duk sakan. To don haka, to mataki na uku shine dukkan an gama ɗaukan shirye-shiryen, za a zo a zauna a kuma haɗa hoto, a tace hoto, a kuma sa sauti, a kuma jera, a ƙyalƙyale shi ake cewa polishing, a sa mai ƙyalli, a sa gishiri da magi.
A ƙara mai walƙiya.
A ƙara mai walƙiya da sauransu. To shi ma wannan mataki ne mai mahimmanci, saboda dukkanin wani kuskure da aka samu a baya, a nan ne matakin, a nan za a gyara shi. Kuma a wannan matakin a nan ne idan aka ga wata matsala da ta bayyana wanda mai kallo zai iya ganewa, a nan za a ɗan yi surƙwalle da 'yan siddabarun da za a wanda mai kallo zai kalla bai ma san da wannan.
Ai cama ina ganin idan ma mutum na buƙatar ƙarin bayani, akwai wani shiri na musamman da muke nuna wannan kwanakan na sallah mai suna Bayan Fage.
Na'am,
Ƙarƙashin wannan shirin mutum zai san abu da yawa.
Na'am.
Bari mu tafi wajen technical officer. Jama'a, kayan aiki muke amfani da su na na'urori manya-manya da kuma matsakaita da kuma ƙanana-ƙanana. Alhamdulillah, kamar yadda bayanin darakta yake cewa akwai kuɗi, akwai kuma kayayyaki na aiki da dole sai an horar da su, sai an samar da su don aiki ya tafi. To alhamdulillahi akwai ɗan uwa Malam Ammar Muhammad Suleiman. A kuɗi dai kan ana magana kuɗi yanzu sai dai mu sa ran
Kai ka ce darakta ya ce fa akwai kuɗi.
Ma'ana tukun da kuɗi da farko tana so ka bata wuri.
Yana kallon
Ni din Hausan bai zauna ba ai. Chama kirma funor romain. Yanzu ne yawa, yanzu ne yana son koya Hausa din ai.
Yana buƙatar
Abin da nake so in ce, ayyukan suna buƙatar ku. Yawa, bata iya Hausa sosai ba ne. Yawa, bata iya alangoro kai magana. Yawa. Abu no fahim ba. Kanuri manayin. To akwai aiki yana buƙatar kuɗi kuma yana buƙatar kayan aiki. Kuma kayan aiki suna buƙatar kulawa. Haka zalika shi aiki yana buƙatar ingantawa. Dan uwa Ammar Muhammad Suleiman akwai nauye-nauye da yawa akan shi, kuma alhamdulillahi yana ƙoƙari. To amma saboda yanayin lokaci, kai tsaye bari mu tafi ga Ammar ɗin. Kulawa da kayan aikin, aikin inganta shi, sa mai kwalliya. Kawai dai kare yi magana akan shirin Bakon Ajinmu, kare yi magana akan shirin Bayyinat. Bismillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wato na farko ƙalubale da kake zaka fuskanta. Subhanallah, kullum ina tunawa wata rana idan muna zaune. Darakta yakan ce wallahi wata rana zaka zo kai ne a gurin nan. Zaka ji abin da nake ji.
Musamman kai ba daidai ba kenan.
Yawwa. To yanzu dan wannan misali a ce kana kula da kaya, sai ga ashe da fa kai ka ta yin wauta ne. Idan ka ga abin da mutane suke yi sai ka sani kai ashe ana haƙuri da kai a baya. So shi yasa kawai shi ke tana cewa alhamdulillah kana da wanda suke saka hanya.
Bahaushe ya ce rashin mafaɗi asara ne.
Eh, gaskiya alhamdulillah.
Batun kayan aiki, alhamdulillah muna da kayan aiki masu tsada wanda in ka haɗa ka samu miliyoyin kuɗi ne, alhamdulillah, masha Allah. Wasu tashoshin sun fi mu, za ka samu shekara 20, 30 amma ba su da kayan aikin mu. So suna buƙatan sai an kula. A wannan tsarin aka fito da tsarin in za ka ɗauki kaya, za ka yi signing, in abu ya ɓaci za ka, kamar wata kyamara ta ɓaci ma za ka samu kowanne ta ɓaci.
To mu je okay to.
Za ka samu wani ba za a iya gyara maka a nan ƙasa ba.
Sai an fita da ita waje.
Sai an fita da ita ƙasa. Wani lokaci sai ka mayar da ita kamfani.
Wai.
Kamfani ya gyara maka ita. So irin wannan yana buƙatan handle with care sosai sosai.
To inganta aikin da yawa suna misali har a malamai. Ni wani ya taɓa tare ni ya ce min yana da aboki ya ɗauki nauyin wani littafi da ya rubuta ana sawa a wasu tashoshi. To da yake malamin Basakkwace ne, an fara sa Afirka TV, ce a ce ba a fara sawa ba.
A to.
Daga garin da tashar Afirka TV take zuwa wannan garin sai an yi tafiya kilomita 500, ce ka kira Afirka TV su to su ɗauka da kansu a taya saka. Shi ne aka fara ɗauka. A shi kuma yake kawo haka, Malam Ammar? Juriya ce, a'a ado ne, kwalliya ce?
Ka san wani alhamdulillahi idan ka samu mutane wanda za su ba da kansu, shi yasa aka ce ko da yaushe in kana da project kar ka zamto ka ɗauki wanda zai zamto shi kawai aiki hannunsa kuɗi ne.
Iya sarrafa
A'a, ka samu wanda ya yi imani da project ɗin. Abin da kake yi, duk abin da kake duk kyansa, idan team ɗinka ba su yi imani da shi ba, ba za ka je ko ina ba. Ba su yi imani. So ya kakkama wani lokaci za ka taho mutum ka fito gida ba ka da lafiya, ba ka jin daɗi, ba komai, amma za a ce maka za a tafi Katsina. Ba ka san da tafiyan ba, ba ka san da kuma ce wane taso mu tafi Katsina. Za a tafi Jigawa.
Saboda aikin jarida daman akwai abin da yake iya faɗowa.
Za a tafi Jigawa. So idan bai zo zai ce maka kai shi ba zai je ba, baya jin daɗi. Amma haka mutum nan zai daure. Wani ya fito bai karya ba sai zai karya. Sai kun je can ya fara maka maganan karyawa.
Da kai magana aikin ya manta da karyawa.
Sai an gama aikin sai a je a fara ya za a yi aiki, a yi komai, a yi komai. So wannan yana taimakawa gaskiya ga ɗaukan mu ta fita daban. Sannan ko da yaushe matasan mu alhamdulillahi muna sa su a hanya. Kowa ya je ya koyi da kanka. Idan na koya maka abu yanzu ko na koya ba gurin Malam Sani yanzu, zan je in ta upgrading kaina ne. Saboda yanzu in ka san abu ɗaya, a gobe an fitar da guda 10 sababbi.
Kullum ake ci gaba.
Kullum ci gaba ake so. Duk za ka samu matasan mu suna ƙoƙari su ci gaba. Kuma muna ƙoƙarin wani abu na abun da ake cewa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya misali teamwork.
Taimake ki ai na'am.
In za mu yi program, kowane program za mu zauna yanzu ya za mu yi kaza, ya za mu yi kaza, ya za mu ɗauki kaza, me kuke gani? Sai a fito da idea. Sai ka yi mamakin idea za a fito a ɗauki kayan shiri. Kamar misali ƙalubalen misali na shirin baya da muka samu na baƙon ajinmu. Baƙon ajinmu da misali masu kallo za su kalla su ga ga kyamara a cikin shot, ga mai kyamara ya fito ga wannan. Amma a na shekarar nan masu za su ga bai fin fitowa ɗaya biyu ne za su ga kyamara. Shi ma wannan an fito da shi ne sabida a gani. Ana so a gan shi ne ba wai dan ba a so ya fito ba ne.
Ba mistake ba ne.
To kuma duka irin wannan zama a tattaunan ne ya kawo har aka kauce ma.
Ba wai mistake ba ne. Yauwa a ce to a yi kaza, a yi kaza. Yanzu zaman da muka yi na ƙarshe da muka yi na baƙon ajinmu, mun ƙara fito da sabon solution da za mu yi yanda za mu fito da yara ba tare da matsala ba da komai. Saboda shi ma muna samun matsala yaro, yaushe za ka samu yaro yana reaction ɗinsa yaushe. Shi ma mun sake fitowa da shi. So za ka samu teamwork ɗin da ake yi a haɗu.
Banda ɗaukan hoto da wahalar da ake yi teamwork a haɗa a ɗauka.
Mm. Mm.
Akwai batun tace hoto wanda masana yanzu masani na ganin hoto a sikirin zai ce maka an ɗauki hoton nan da duhu kuma aka bar shi da duhunsa ba a ƙara mai haske ba. Wa'annan ayyukan wasu abubuwa ne masu wahala wanda sai an jure, sai an kai zuciya nesa.
Gaskiya wani lokaci color grading yaudarar masu kallo. Yaudarar masu kallo za ka ce, a'a ai gwara ka shi yanzu za ka ɗauki shiri ne flat ake ce mai flat.
Ya za ka irin wannan fassara ta kai tsaye?
Muka ce flat ana nufin babu kala ko kaɗan.
Kawai.
Kaman black and white ne.
Eh, dodo dodo haka.
Sai ka zo ka mayar da wannan kore ne, wannan baƙi ne, sai ka sa mai baƙin. Wannan fari ne sai ka mai da fari. So wannan su suke ɗauka kusan most of the time na aiki. So aka samu wani lokaci program za ga an sa a wannan tashan team an sa amma mun sa a namu. Alhamdulillah wala fakhr ya fita daban.
Ba alfahari ba. Kuma duk waje ɗaya aka ɗauka.
Ba alfahari ba ne. Duk waje ɗaya ne kuma ɗaukan ba mu muka ɗauka ba amma za mu gyara saboda wani lokaci za ka ɗan taɓa kaza ka rage mai haske, haske za ka yi bau wani lokaci ka saukar da shi, wani lokaci ka sa mai filter, wani lokaci sauti ka ɗan rage shi, wani lokaci kai. So wayannan abubuwan mukan yi ƙoƙari mu ƙaƙƙara su. Wannan su suke jan lokaci. Abin da za a yi shi a minti 30 sai ka yi ɗauke ka awa 2.
Abin minti 5 ne za ka yi shi, minti 5 ne aka yi recording ɗin.
Za a nuna.
Amma za ka iya sa shi, za ka iya ɗaukan awa 1, awa 2 kana aikinsa.
kana ta aiki akan shi dan yayi kyau.
Ka yi sauti, wanne ya taɓa, wanne ya taɓa, wanne ya taɓa, a zo a samu lokaci za kana aiki kawai wani zai gani ka wallahi malamar wannan kamar da ka cire wannan abin zai yi kyau.
Da zai fi.
Cikin ma'aikata zai ce da ka cire, sai gani ko me kake gani?
Sai ka cire.
Sai ka gama. Ban manta Malam Sunusi ya ga a cikin Ramadan nan akwai aikin da sai da ya gama exporting ɗin shi, ya gama shi guda 30. Na ce mai gaskiya da an gyara guri kaza, ai kaza, sai ga kuma gyaran nan shine fi haka, ya sake komawa 30 ɗin nan Ya sake maimaita su kuma sake fitarwa.
Ya maimaita su. Allah saka Sauran ka minti 1, amma a minti ɗayan nan abin da na so in ce shine, sau da yawa in mun gama shirye muna cewa masu kallo a madadin wane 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 da kuma Malam Ammar mai ɗan dagale dagale ko ɗan yan takale takale, wai me kake takalawa ne a bayan fagen nan?
To wallahi wani lokaci irin haɗin ka ne, wani lokaci ma bana gurin zaka haɗo ni.
To toron da kake nan.
Yawa, to wani lokaci zaka zan fitar da shiri ne ai.
Yana tawaru'un malamai kenan.
Fitar da shiri ne zaka samu mutum ya fitar.
Yawwa, to wai ya ake aikin fitar da shiri, amma a taƙaice?
wanda To aikin shirye-shirye shi ma wannan shiri ne, ina jin ba zai yi an samu kanan ba, amma dai za mu ma masu kallo wani alkawari ɗaya. Idan muka huta da aikin hajji sai mu zo mu yi bayani ta musamman a aikace.
Wato shi sallan nan ko ina jin shi har yanzu bai gama, yana sallah ne yana jin sauran azumi a jikin shi.
To saboda To ai kana gama za ka shiga hajji kuma.
Hutun hajji. Eh, to haka. Na fahimce shi.
Kana gama za ka shiga hajji.
A wato kenan dai alayya dai zaka iya kama mai kallo.
Yauwa, za mu yi ƙoƙari mu kawo musu wannan su gani A taƙaice yanzu kana mai ɗaukan waya, kana da mai rubuta suna, kana da mai fitar maka da sound, kana da mai control ɗin play out, kana da mai ɗaukan hoto.
Eh, to amma a taƙaice a baki me za su fahimta?
Wa'annan gaba da idan ba mutum ɗaya, shirin ka na ruwa. Mai gabatarwa
To idan aka ce Malam Amma da ke jagorantar shiri, zai zama duk ka tana da wa'annan kuna aiki tare.
Dukka wa'annan kuna tare da su, amma kai ne shugabansu. Idan babu su ba za ka yi aikin ba.
To a taƙaice tambayar ƙarshe, da ka zauna ka yi editing ɗin wannan minti 5 ɗin da zai ja maka awa 2, da ka yi live, wanda ka fi jin daɗi?
Na gwara na yi editing ɗin awa 2n nan.
Allah saka da alheri. Director, akwai wani abu? Malam Abba Ali, kai ne baka cika ta gaiso sallar ka ba ko? Da ita za mu yi fi.
Ya yi jannatul firdaus mana.
A jannatul
Ba shi ne buwa da mukulla aljanna.
A to Ahmad Isaac. Ahmad Isaac. A to a matsayinka na mai rumbun adana adane, me kake adanawa, ya kake adana shi? An ce wai wata rana an ɗauko wani karatu mai wasu malamai guda uku da suke yi ma Ƙur'ani wani ciro ilimi a Ƙur'ani, sai ka sa shi a wani waje, sai ka je neman shi a wani waje, ka kasa zaune, ka kasa tsaye, ka yi gumi, ka huce, ka ɗauki ɗumi. Me gaskiya al'amarin misali? Amma wannan an zo ƙalubale kenan, amma a taƙaice dai, ya wannan aikin yake, sannan wani irin wahalhalu ake samu a cikin aikin?
Masu kallo, da fatan kuna lafiya kuma da fatan kowa ya sa lafiya. Kamar yadda Malam Umar ya gaya, akwai abin da Turawa suke cewa information is power. That is bayanai. Me power da Hausa? Ƙarfi ko? Eh to, so, eh to, duka duk ya ɗauka. Saboda idan kana da bayani a hannunka da abin da ke alaƙa da bayani, to za ka iya mulkan duniya gaba ɗaya. So kusan duk wasu shirye-shirye da muke Africa TV, wasu shirye-shirye sauransu, in muka taro su, wani lokacin kanka sai ya buga. Ban taɓa mancewa akwai lokacin director ya taɓa mun magana ya ce ina so zan sauke mai wasu shirye-shirye na shekaru da suka wuce aru aru. Na zo kawai ina bacci, amma bacci nake sai ga cikin dare na tashi kawai sai in tuna ai yana cikin shekara na kaza. Sai in ƙara wani kwanaki haka ya zo. So yanzu haka yanzu akwai wanda nake zan ga cewa tarihi ina so in wani shekara suke. Saboda irin misali baka saba ajiye bayanai irin masu yawa haka ba, wanda sun kai misali terabyte, a ce irin dai bayanai masu yawa wanda sun kai more than 10,000 terabyte, sun yi yawa da yawa. So amma wani lokacin alhamdulillahi haka dai ana yi, ana yi, ana yi, ana yi, sai zama cewa an zo an fara samu. Wani lokacin ko ana ma magana zaka ce ai suna guri kaza. Akwai lokacin da wannan shugaba Malam Umar ya zo ya kawo mun wasu source, that's rushes na programs da ya kawo mun su sun yi yawa na lokacin Ramadan, sai na cakuɗa su guri ɗaya, sai na sa su a wani guri, sai na mance inda na sa su gaba ɗaya saboda yunwa, ga azumi na duka, ga zafi da sauransu haka. Malam Umar ya zo ya ce ba ana buƙatar za a editing kuma za a sa wannan shirin da 'yan kwanaki kaɗan.
Na zo gaba ɗaya hankali na ya tashi, na rasa, saboda ba abu mafi tashin hankali a ce ma an baka shirye-shirye ka mance inda ka aje su. Kuma ba wai shirye-shirye ba, a shirye-shirye ne kamar yadda Malam Ammar ya ga ka je wani gari ka ɗauko su ka dawo a ce yanzu babu su. Dole hankalin ka tashi ka ji eh shine akwai. Amma abin da ke so gane shine ai farko kowane mataki mataki ne. Mataki na farko shine phase 1, za ka tattara shirye-shiryen. Idan ka zo mataki na biyu, tunda akwai kamuwa, misali ce kamera ta ɗaya, ta biyu, ta uku, duk kowanne sai ka zo ka shirya su.
Shi yana da rubutu a Excel wanda rubutu yana zuwa intanet. To wata ran kan kai wannan rubutun ne kawai daga wani uzurin ya ɗauke ka sai ka
Yau wani uzurin nawa sai ka ji ka mance.
Na, to a nan ma Malam Ahmad, duk da akwai tambayoyin ba za su kare ba, amma an haɗu wani lokaci. Aliyu Muhammad Ibrahim. Shugaban, ɗazu ka ce shafin zumunta. Sai ka ce shafukan sada zumunta na zamani.
Na zamani, wato social media zumunci. Eh, to ai ana sada zumunci a ciki. Tunda a
Eh, jiya ne ma ko? Wai tun azumi magana ba? Tun da aka zauna? To shikenan.
To ana sada zumunci a ciki ya wala.
Minti ɗaya rak za ka yi. A cikin minti ɗaya. So da yawa za ka ga ana saka abu a sikirin ɗin TV. Kuna sakawa. Abun mamaki kamar ƙoƙarin producer. Ina ganin ka fi kiyaye komai ma fiye da ƙoƙarin producer fiye da komai. Ina ganin mai kallo a TV da mai kallo a wayarsa ta hannu a YouTube kusan tare suke kallo. Ya ake yi?
Gaskiya ne.
Shin kowace rana ta azumin za a yi ƙoƙari ya zamanto ana nunawa, kai ma kana nunawa da taka kyamarar, ko kuma ya ake yi? Amma a taƙaice misali.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar kana magana a yanda ake yin live program kenan. Yanda da
Da live da kuma recording da ake kalla, ana yin shi a screen kuma ana kallon shi shi ma.
Shiri zai sauka a yanzu
Eh, to na farko dai akwai live program wanda ake yi, ana yi yanzu yanzu akan screen, sannan kuma a lokacin za ka same shi a kafa wannan ɗinmu a Facebook ko kuma YouTube ko kuma Telegram. Yanzu har da Telegram muna live a kansa. To yawanci muna amfani da stream ne wanda yake like software ne wanda yake zamantowa yayi connecting ɗinsa da shi TV ɗinmu. Shi ne yake muke kawowa live kenan, wanda za a gani da zarar an fara a gidan TV, wato a screen kenan, shi ma za a gan shi a wayanka a duk inda kake kenan. Sannan kuma da akwai shiri wanda suke su ne recording, wanda za a yi su daga baya za a sa musu lokaci wanda za su sauka, wanda za a ga bayan an gama ganin su a screen kamar da 'yan mintuna, rabin awa haka, sannan kuma za su sauka a social media shafukanmu. Su ne wannan shirye-shiryen da ake yi.
To su ya ake a saka su?
Su yanda ake a saka su, farko idan ka karɓe su daga wajen editor wanda ya editing ɗinsu, za ka zo ka sa musu logo. Akwai intro da ake, outro da ake sa wanda na ƙarshen shiri kenan wanda ake sa. Amma yawanci mun fi sawa short clips haka wanda za a yanka sai ka sa su. Da akwai kuma shirikan before ka sa su wanda ba full muke sa su ba, sai ka yayyanka su kamar fatawa wacce za ka tambaya da amsa za ka yi wannan, ko kuma irin shirika dai wanda ya zamanto akwai wani abu wanda malami ya faɗa na jan hankali ko kuma na nusantarwa ko kuma wani abu dai wanda ya kamata a ce mutane sun ji shi direct, ba wai wani da yake yanzu lokaci, wani lokacin za ga mutane suna da yawwa dogon saƙo. To yawanci za ga sai an ɗauko wannan program ɗin an ji shi ina ya kamata a yanka shi, sannan kuma in an yanka shi ya
Ya ce maka ya danganta, wata ran ana son dogon shi ma.
Na broadcast.
Saboda yanayin lokaci, Malam Ahmad, wata ran muka dawo Malam Aliyu Muhammad.
Ta.
To minti ɗaya ɗaya ɗaya. A shikenan, ai kai na ƙwace ma.
To ai na je abin nan. Na yi waƙafi tami.
Ka Ba gaishe ni ba.
To za mu dawo. Wannan, yanzu
Ai na gaishe na gaishe da babban
Ka sake gaishe.
Yusuf za shiga an dawo hutun sallah?
Eh?
In an dawo hutu.
Eh, in mun dawo insha Allah ta'ala hutun sallah za mu shiga suratu Yusuf insha Allah ta'ala.
Wace sura za a shiga? Yawwa, to.
Za a fafata.
Eh, za mu fafata insha Allah. Ka san kuma kissa ta suratu Yusuf tana da daɗi.
Kwarai da gaske.
Kwarai da Mutane za su iya haddacewa a lokacin nan.
Kun fara recording? Afo mala, afo mala, ai yanzu za mu dawo.
Wai hatimin Annabi Yusuf ya
Yanzu za mu dawo mala, yanzu za mu dawo.
To.
To, wannan Mala Aliyu Muhammad Ibrahim.
Allah ya saka da hidda wannan ƙoƙari. Bari mu ci wajen Malami Waratil. Shi abin nashi cika ta gaisuwar sallah ne da kuma bishara cewa nan da 'yan kwanakai kaɗan ana gama hutun sallah za a dawo Waratil, saboda Malam ya ce sai an sauka, sai kuma alkawarin saniya da ya yi ma masu kallo iya 'yan kusa da gidan TV da in aka sauka za a yanke ta, a wato a yi farfesinta a yi. To aka maka lawa, bismillah.
To kun ji dai masu kallon mu da sauraron mu, Afirka TV ta muku alƙawarin saniya. Saboda haka ta ɓangaren Bala Umar. Saboda haka insha Allah ta'ala a wannan mujira, saboda haka za a yi sauka, bikin sauka na musamman.
Na sauna muku.
A to ai ka san akwai ta.
Sai dai a dawo rago.
Sai dai a dawo rago.
Ya dawo rago.
To ya ce rago. Ba kuma insha Allah, amma kuma fi sabila ai in zaka sha abin nan.
To Kai kai.
A ba giya ba. A ba giya.
Eh na.
In za a yi roƙo a roƙi
da babban masaki, to in Allah da to aka ga in abin ya fi ƙarfi na da kai sai mu kai ma darakta, ta yi ma ai saniya da raƙumi.
Ba mamaki ƙwarai da gaske.
An gama.
Amma kuma kaga tunda saukar Qur'ani ai ba wasa bace ba.
To ba network, dakta baya jin mu.
Ba network.
Eh, ba dakta baya jin mu.
Ba transfer sai cash, ko cash ne sai transfer.
Dubi dubi.
To shikenan.
To muna godiya. Malam.
Za mu tashi suratu Yusuf insha Allah ta'ala.
Masha Allah.
Mun dawo kuma in Allah da muna fata abin ya ƙara waɗanda za su dinga kira da ba da tasu gudunmuwar, kada ya zama iya mata kawai zalla, mazan nan sun noke da yawa.
Na'am.
Wannan abu matan sun fi himma ƙwarai da gaske, ko sauka ake a makarantar Islamiyya
Shi yasa shi yasa su Usman sun ɗau tuta, Malam Habibu daga Zaria.
To.
Kusan dai shine namijin da sai Abdullahi daga Taraba.
Gaskiya ne. Malam Habibu daga Taraba dai.
Salisu.
Jalingo.
Ba Jalingo ba, dan Jos nan, wancan garin da aka yi.
Yalwan Shandam.
Ya Shandam.
Yawa, to Allah to Allah saka musu da alheri.
Eh, gaskiya ne, ƙwarai, ƙwarai da gaske. Akwai ƙwarai, ƙwarai da gaske.
To ya kamata ko mazan su fito.
Akwai kuma Ummu Akwai daga Kamaru.
Akwai Hawwa'u daga Kamaru. Akwai daga Kamaru.
Ummu Khadija ne ko Ummu abin daga dai Kamaru dai gaskiya suna
Na'am. To yanzu malam abin da malam yake son ya ce shine maza su shigo kamar yadda mata suke shigowa.
Ya kamata ƙwarai da
To malam ga wanda ya haɗa mata da mazan a cikin shirin shi na dandalin matasa.
Eh to ai ka san da yake matasa ne, suke yi Eh, gaskiya.
Ya kamata ya kamata a mai juyin mulki. Mutumin da ya ce yana da iyalai masu nauyi amma ba shi ya kare kanshi malam.
Ya ai amarya ya ce ya sako.
To shi kenan. To a bashi a cikin rabin minti.
Shi Malam Habibu ya ja mata, ya ja kaya.
To a
Tunda Muhammad na tare da
Ai na ce na yi waƙafi tami.
Ya to shike. Malam Umar, a cikin rabin minti.
To
Akwai ƙarin saƙon gaisuwar sallah ko kuma?
Kusan abin da zan ce sai dai babu abin da zan ce sai dai na yi godiya, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana ƙarshen wannan ko kuma wannan shirye-shirye namu da muke gudanarwa na bukukuwan sallah. Akwai sauran shirye-shirye dai, amma wannan wanda ake na jama'a kamar yadda kuke gani, ga darakta, ga ragowar masu taya shi aiki da mu da muke 'yan rakiya. To babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah da fatan Allah ya maimaita mana wasu shekarun.
Amin.
Zan yi amfani da wannan dama domin gara gaida amaryata, saboda da za a ci gyara da kun ce ok, Malam Habibu ya ci gyara da ko Malam Habibu ka ci gyara da jiya, ka ce mun gada in
Kar ka ce mata matata ko uwar gida, amarya ta fi daɗi saboda ta ji cewa ita kaɗai ce.
To a ka san Ina zuwa, akwai kannena da yawa irin su Malam Usman da suka riga mu, idan muka ce amarya sai su riga ji kamar sun girme mu.
Da sai ya ce mai ɗakin shi. A to da gaskiya ka, da gaskiya ka.
Yawa, shi yasa na kira ka, amma dai ina gaida amaryata, kuma zan yi amfani da wannan damar domin gaida daraktan Nasiha Foundation, Sheikh Malam Yushau Hanafi Jibril, da ragowar 'yan uwa da ke dafawa a cikin aikace-aikacen Nasiha Foundation, da kuma sauran abokai da 'yan uwa da masoya da ke bibiyar mu a tashar Afirka TV 3. Dukkaninsu muna musu fatan alkhairi tare da fatan Allah ya maimaita mana da alkhairi, kuma muna fatan Allah ya bawa Malam Ammar lafiya.
Amin, amin.
Ko dai sai ta labushewa.
Amin. An kawo an kawo abinci, an ƙara kawo abincin sallah jama'a.
Ya ci kaza da yawa shi yasa.
Wassalamu alaikum wa ilal liqa. Assalamu alaikum. An kawo abincin sallah.